Wannan ta ce tana neman addu'ar 'yan uwa musulmai, mijinta ne yake zaluntar ta kuma yake cin mutuncin iyayenta. Ta ce sun je wajen 'yan Hizba amma ya ce ƙarya take masa, don haka take neman addu'ar 'yan uwa musulmai Allah ya bayyana gaskiya. To Allah ya baki mafita, ya bayyana mai gaskiya a cikinku. Wannan kuma ya ce, Malam, Allah ya ƙara lafiya tare da ƙarfin imani, amin. Ya ce tare da dukkan masu tallafa wannan majalisi mai albarka, amin. Ya ce yana neman addu'a a ɗan uwansa da ya rasu sakamakon gobara da ta yi sanadinsu. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya kyautata bayansu. Wannan shi kuma ya ce a sa yayansa a cikin addu'a, ya shiga harkar sai da kayan maye kuma iyayensu sun rasu. To almuhim Allah ta'ala ya shiryar da shi, Allah ya gana da shi gaskiya. Wannan ya ce yana neman addu'a, ‘yar uwarsa tana fama da aljani wadda yake wahal da ita sosai, da fatan Allah ya yaye mata. To Allah ya bata lafiya, ya yaye mata, Allah ya yaye wa sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Wannan ya ce, shin malam, zan iya jinkirta yin sallar isha'i har sai na gama ayyukan gida, wani lokaci har sai time ɗin bacci? Wannan mace ce kenan take tambaya, don namiji kan ai ba zai yi wannan maganar ba. Namiji ba hali da gangan ya bar sallah a masallaci sai dai da wani kwakwaran uzuri, amma mace ita an fi son ma ta yi sallah a gida. Amma dangane da sallar isha, ita ma tana da muktari, tana da laruri, tana da lokaci zaɓaɓɓe, tana da lokaci na larura. Matuƙar wannan jinkirin naki ba zai shafi, ba zai fitar da sallar isha daga lokacinta na laruri ba, ai na muktari ba, zaɓaɓɓen lokaci, kina da dama. Ai lokacin yana da lokacin sallah kowanne, shi yasa aka yi shi lokaci muwassa, mai yalwa, mai faɗi. Don haka kina da wannan damar, amma ya danganta da lokacin baccin naki. Lokacin sallar isha zaɓaɓɓe yana ƙarewa daga 1 bisa ukun dare na farko. In kin kasa dare kashi uku, to kashi ɗayan farko idan ya ƙare, to lokacin ta zaɓaɓɓe ya ƙare, an shiga laruri. To kin ga idan har ba za ki wuce wannan lokacin ba zuwa lokacin baccin naki, babu laifi, idan kuma ba za ki manta ba. Akwai wanda in ya bar ishar a lokacin da ya saba ya ce sai ya zo bacci, to zai iya mantawa da ita kuma. To in har ba za ki wuce tulusun farko ba, sannan kuma kina da tabbacin ba za ki manta take bacci ba, to za ki iya. Sannan wannan kuma yake cewa, menene mahallin addu'ar da kafiri yake yi wa musulmi idan musulmin yana jinya ko kuma yana rashin lafiya ko kuma asara ta same shi? To ban gane me kake nufi da mahallin ba. Na? To ai, to musulmin yana da bukatuwa zuwa ga addu'ar kafiri ne? A to, sunanta jaje. Shi dai addu'a a wajensa ba ibada ba ce, tunda musulmi ne yake ibada. Haka idan ya je ya jajanta maka baka da lafiya, ya maka jaje. In yi addu'a sunanta jaje. Kuma ba laifi ba ne ya yi maka ɗin, amma ya yi jaje, amma ba tasa kake buƙata ba. Ta ‘yan uwanka mumine kake buƙata, salihan bai. Shi kuma tasa sai ya yi ta alaƙar ku ta jajantawa. Wannan ba wani abu a ciki. Eh. Menene halaccin kwangila a musulunci? Ya halatta. Shi ake cewa ju'uli. Yana da babi, tana da babi a cikin abwabul fiqh na musulunci. Matar da ta sha azumi saboda ciki sai ta rasu a wajen haihuwa, za a rama mata azumi da ake binta? Sannan kuma malam, tana daga cikin wanda ta yi mutuwar shahada? Eh, tana ciki insha Allah. Matar da ta rasu a sanadin haihuwa, muna kyautata mata zaton ta yi shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya masu mutuwa da sanadin ciki suna daga cikin masu shahada, suna daga cikin masu shahada.
Sannan tambayar ka ta farko kuma cewa idan ta sha azumi kuma sai ta rasu a wajen haihuwa, za a rama mata wannan azumin? Amsa shine a'a. Mutane su fahimta, duk wanda aka sauke masa ibada saboda wani uzuri sai kuma ya rasu a cikin uzurin, to ibada ta faɗi daga kansa. An fahimta? Matafiyi da ya sha azumi sai ya hatsarin mota a hanya sai ya rasu, to azumin ranan nan ya faɗi daga kansa. Mai haila da ta sha azumi tana cikin jinin haila bai ɗauke ba sai ta rasu, to waɗannan kwanakin sun faɗi daga kanta. Marar lafiya ya sha azumi yana cikin jinyar sai ya rasu, to wannan azumin ya faɗi daga kansa. An fahimta? Da haka ita ma wannan mai ciki da ta sha azumi sanadin ciki sai ta rasu kuma, to azumin ya faɗi daga kanta. Idan kun kula, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya ce, fa'iddatun min ayyamin ukhar wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ba shi da lafiya ko yake kan hanya sai ya lissafa wasu kwanaki ukhar daban, ba waɗannan na rashin lafiyar ba, ba waɗannan kwanakin na tafiya ba. To kaga kenan idan kwanakin jinyan nan ne bai samu kwanaki daban na ramawa ba, shikenan ya mutu a cikin uzuri. Idan kwanakin tafiyan nan ne bai samu ayyaman ukhar, wasu kwanaki daban ba, a cikinsu ya tafi, shikenan. So a fahimci wannan, ina ganin za a rage yawan tambaye-tambaye akan waɗannan abubuwan. Shin wai ya ce za a iya yin ƙasaru, zai iya yin ƙasaru a garin da yake aiki? Yakan je wajen aiki duk sati kuma yana yin kwana 3 a can. E, za ka iya idan baka mai da iyalanka wajen ba. In kana da iyali ka ajiye ta a wajen, to ko kwana ɗaya kake yi ka dawo, ba za ka yi ƙasaru ba. Amma idan baka da iyalai a wajen, za ka je kai kwana 3 ka koma, za ka iya ƙasaru. To wannan ya ce yana neman addu'a da ta sauran 'yan uwa musulmai, yana cikin damuwa. Ubangiji Allah ya yi maka damuwarka, Allah ya yi wa sauran al'ummar musulmi damuwoyinsu baki ɗaya. Wannan ya ce, shi kuma ya ce har yanzu yayarsa ce sun samu saɓani da mijinta tsawon wata guda bai biyo sawunta ba. Ta je za ta ɗauki kayanta na sakawa sai ta samu ya canza ɗan makulli ba wanda take da kiɗin ba. Ya ce wai don Allah suna neman ƙarin bayani. Sai ta buga masa waya ya kawo mata makulli ko? Haka abin da ya kamata yi kenan. Kawai ta masa waya ya kawo mata makullin, sabon makullin da ya yi na ɗakin. In ban da wannan ba wani abu. So ake a ce auren ya mutu ko? Ba wannan kuskure ne, ba ilimi ba. Aure yana nan daren daƙam, ya canza makulli ne dai saboda wani dalili, tana fushi yana fushi. Akwai wata mata da aka yi garkuwa da ɗanta ɗan shekara 2, suna neman addu'a Ubangiji Allah ya bayyana shi, Allah ya takaita masa wahala a duyan da yake. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna na'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa bika minka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.